Za mu tafi wato taurari na gaba. Za mu tafi taurari na gaba, wato Zaharatan. Idan Zaharatan idan ya sauka a burjin Jauza'a a cikin taurarin mutum, me yake haifarwa a cikin rayuwarsa? Ina fata an fahimta. Afuwa. Na'am. Idan mutum yana da wato idan Zaratan ya sauka a burjin Jauza'a a cikin taurarin haifuwar mutum, babu gaskiya a wajen maganan soyayya, saboda soyayyarsa na hiska ne. Soyayya ya sauka a burjin Hawa'i, saboda wannan gida ne na mai fuska biyu. Gida ne na ana ce masa gidan fuska biyu. Nan kaga ga fuska ɗaya na ga fuska ɗaya na, gida ne na fuska biyu, babu gaskiya a cikin soyayya a wajensa. Yau yanzu zai ya ce yana son ka, za ta iya ce tana son ka, kuma kai ma kana son ta, kuma gobe ta kara ango wanda ya fi ka meko, ajiye ka za ta yi kuma ta koma kin wani, domin soyayyarta ko soyayyarsa kamar iska yake. Kuma haka ma namiji za ta iya kasance, zai iya kasance yana da wani budurwa yanzu, an juma ya kara ango wanda ta fi wancan kyau, hajewa za ta yi wancan kuma ta yabi wani, yabi wata. Ina fata an gane. Kuma akwai kwashe-kwashen mata kuma za. In dai namiji ne ika da zaratan a nan, akwai kwashe-kwashen mata, kuma in dai mace ce akwai kwashe-kwashen maza. Shine za a ce wai kai akwai ta da kulan maza, gaskiya yarinya na bana arziki bace, akwai kulan maza. Wannan su ne, ina fatan gane. Yana jawo kuma wannan yana jawo yin sana'a kala-kala a lokaci ɗaya saboda ya samu kuɗi, amma zai iya ringa taɓa lafiyarsa saboda fuskan biyu inda wannan zaratan, kasan zaratan shine so da ƙauna, shine soyayya. So a cikin fuska biyu, idan zaratan ya sauka a nan zai iya jawo masa yana so ya yi wancan sana'an, yana so ya yi wannan sana'an. Ina fatan gane. Na'am, kuma ya yi wancan aikin, ya yi wannan aikin, ya je ya yi aikin wahala a can, kuma saboda ya samu kuɗi ya kuma ya je ya kara yin aikin wahala a can. Kaga wannan abin zai iya taba lafiyarsa. Ina fatan gane. Yin aure fiye da ɗaya zai iya faru a lokaci ɗaya. Idan mutum yana da zaratan a nan a cikin taurarinsa, na farko in dai kamar a kasan namu irin na musulunci, kaga zai iya yi aure mace ɗaya yanzu, shekara mai zuwa ya kara yin aure. Zaratan yana kawo haka idan yana da halaka da wani taurari, musamman idan aka ce wai Shamsu idan ya samu muƙarana, Shamsu idan ya samu muƙarana tare da wannan zaratan, idan ya samu muƙarana tare da wannan zaratan, duk wanda ya zo da irin wannan taurarin, irin wannan abin sai ya faru a rayuwarsa. Ko ya yi aure biyu a lokaci ɗaya, misali yanzu ya yi aure ɗaya yanzu, ko shekara bai yi ba zai iya ƙara yin wani auren. Ko ya zamanto ya ba inda kamar irin ƙasashen da su ba su damu da yi aure ba, ko ya ba mata guda biyu ciki a lokaci ɗaya. Ina fatan gane. Wannan zaratan a burjin Jauza'a shine yake kawo irin waɗannan abubuwa. Kuma yin aure da yawa zai iya faruwa a gare shi, ko mace ko namiji, idan ya zamanto yana da zaratan a wannan gidan, yin aure da yawa zai iya faruwa a rayuwarsa. Saboda me? Saboda burji ne mai fuska biyu, burji ne wanda yake da fuskoki guda biyu. Me yasa zai yi aure da yawa? Amma irin wannan abun yana yawan faruwa ne fa. Yin aure, misali ya aure wata, bayan lokuta kaɗan ya sake ta, ko ya kara auren wata, in dai yana da mummunan halaka da wasu taurari. Ina fatan gane, shine irin wannan abun yake yawan faruwa. Amma in dai shi kadai ne ya tsaya abinsa, wani lokaci ba cuta ba cutarwa. In dai ya tsaya shi kadai, sai dai in transiting Wato taurari wanda suke yawo, idan ya zo ya samu mummuna da shi, ya yi mummunan kallo da shi, a lokacin shi zai iya haifa masa irin waɗannan matsalolin. Ina fata an gane. Yin aure da yawa zai iya faruwa ga mace ko namiji saboda burji ne mai fuska biyu. Na'am, zaratan a burjin jauza'a yana kawo, wato yana kawo ci gaba sosai idan ya samu halaka mai kyau da wani taurari. Yana jawo ɗaukaka wajen yin rubuce-rubuce ko mai yin zane-zane. Misali, zaratan ya sauka a nan a lokacin da aka haife ka, aka ce Udaridu yana nan gurin, wannan alaka ce mai kyau, saboda wannan zaratan ba shi da kyau a gurin, Udaridu yana da kyau a nan, ya riga ya gyara shi. Ko Udaridu yana nan gurin, ina fata an gane, Udaridu ya sauka birjin Daliwu, ya samu taslisi da wannan zaratan, ya riga ya gyara wannan zaratan. Wannan Udaridun zai iya kawo masa ɗaukaka a rayuwarsa. Ina fata an gane, ta hanyar yin ko rubuce-rubuce ko yana wani zane. Misali yanzu ya zana mutum ko ya zana wani gida ko ya zana wani abu. Ina fata an gane. Na'am, zai iya kawo masa ɗaukaka ta wannan hanyar. Na'am. Kuma idan zaratan idan ya sauka burjin jauza'a a lokacin da aka haife ka, a ranar da aka haife ka, wato mutum zai iya zuwa wani gari, duk garuruwa inda mutum ya je a rayuwarsa sai ya yi budurwa a gurin ko ta yi saurayi. Ina fata an gane, don yin soyayya da juna a garin. Misali, kana Mina, aka ce wai wani ko daura aure ya kai ka Katsina, zaka dan yi kwana biyu, tsakanin kwana biyun na sai ka yi budurwa a can. Kuma in dai mace ce, tsakanin kwana biyun na sai ta yi saurayi a can. Idan zaratan yana nan, kana Kano, ka ce bari ka dan kai ziyara Zaria, kuma za ka yi kwana biyu, tsakanin kwana biyun na sai ka yi budurwa, kuma in dai mace ce sai ta yi saurayi. Wannan aka zaratan yake a burjin jauza'a. Kuma idan zaratan ya samu halaka marasa kyau da wani taurari na mutum a cikin taurarin haifuwarsa, yana jawo masa ya zama ɗan luwadi ko yar madigo, saboda a gurinsa ba wani abu bane. Ina fatan gane, a gurinsa ba wani abu bane. A nan aka samu wata homosexual, wato namiji ya dinga neman namiji, mace ta dinga neman mace. Misali, aka ce wai zaratan yana nan gurin, ya samu alaka marasa kyau da alkamar a Sumbula. Ina fatan gane, ya samu alaka marasa kyau da alkamar a Sumbula. Amma na alkamar a Sumbula ɗin nan shi ya fi muni, domin saboda me? Saboda alkamar ba shi da kyau a nan, alkamar ba shi da kyau a nan. Ina fatan gane. Na'am. Kuma gashi ko zaratan shi ma ba shi da kyau a nan, alkamar ya sauka nan ba shi da alaka mai kyau da wannan. Wannan zai iya, in dai mace ce za ta iya tsinci kinta waɗanda za su dinga neman mace ta dinga neman mace. Kuma in dai namiji ne yake da irin wannan, zai dinga iya neman a ce namiji yana neman namiji, domin su waɗannan abubuwa ba su ɗauke shi da komai a wajensu ba. Na'am, haka yake. Amma idan ya zamanto alkamar yana nan gidan burjin Hutu ko yana nan burjin Ƙausu, abun zai zo da sauƙi, saboda me? Alkamar yana sharafi a nan, kuma alkamar yana sharafi a nan. Ina fata an gane. A nan dai shine ake samu a nan gidan burjin zaratan a burjin jauza'a, a wajen ake samu yar madigo ko a samu yan luwaɗi. Ina fata an gane. Kuma zai iya zamanto cewa kai ba ka da zaratan, mutum ba shi da zaratan a burjin jauza'a, yana da zaratan a nan burjin, a wannan burjin Sumbula, ko yana da zaratan a nan, kaga zaratan ba shi da kyau a nan. Kuma a lokacin da aka haife mutum, wannan burjin ya tafiya shi ya riga ya zo burjin jauza'a, wannan shi ma zai ya sanci kansa a yi wannan harkokin. Na'am, ina fata an fahimta. Wannan shine bayanin wato taurari waɗanda suke Hubudi a burjin Jauza'a. Bari mu tafi wato taurari waɗanda suke wabal, wato waɗanda suke fall.